Ka ji kwamishina guda yana cewa abin da aka yi a Maiduguri, abin da aka yi a Zamfara, abin da aka yi a Katsina ba a ga komai ban aka anshi kujera.
Da alama wata shari'a aka yi makamanciyar wannan yake nufin idan za a bibi irin wannan shari'un za a ba su kujerarsu kenan.
Nasara suka gani, da Allah ka bar wannan maganar, nasara suka gani. A'a, ba wannan maganar, nasara suka gani, sun san arin gizon nan an gano su, kuma za mu anshi wannan kujera. Kuma na gaya maka ka rubuta ka ajiye, Gawuna is coming da izinin Allah. Ai ko ma a me yazo, wallahi Gawuna ko da rarrafe suka ce ya to mun yadda, ai sanne sanne ba ta hana zuwa, duk da rarrafe muka fara. Wayannan mutanen mun rasa me yake damun su a jihar Kano, ba don komai ba yadda suke ta mai da jihar Kano baya. Yanzu ka duba ka ga kullum kullum abin da suke yi. Mun zo mun tafi kotun nan, mun ce muna neman nasara a kotu, akwai kurakurai a zaɓen nan da aka yi. Sun ce ba su yarda da haka ba. To ai mun yarda ba su yarda da hakan ba. Bai kamata a ce wannan gwamnati kuma kullum ta ringa ibar a kuɗin al'ummar jihar Kano tana fita tana zanga-zanga ba. Wannan ba daidai ba ne ba.
Wai zuwa kotun naku ne suke mamaki duba da kansa shi jagoran tafiyar taku, ma'ana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya ce ya miƙa lamarinsa ga Allah, duk yadda Allah ya yi shi ma haka zai bi. Sai kuma aka ji ku 'yan jam'iyya kun shige gaba kun tafi kotu.
Eh, abin da yasa muka ce ba mu yarda da sahihancin wannan zaɓen ba, akwai kurakurai waɗanda aka tafka kuma wanda duniya ma yanzu ta sani na arin gizon ƙuri'un nan da aka yi. Ƙuri'u ne aka je aka kawo su, aka zo aka zuba kuma aka lissafa da su. Kuma kotu ta zo, aka zo aka bi diddigin abin nan, aka gano ga ƙuri'u nan ba stamp. Kaga wannan dole kotu ta yi aikinta. Kai baka isa ka hana kotu ta yi aikin ka ba tunda a ƙarƙashin doka kake. To idan ka san doka ka je ka bi matakin shari'a, ai baka yi laifi ba.
Suna ganin fa yanzu duk gwiwoyin ku a sace suke duba da yadda kuka ga tafiyar shari'ar shugabancin Najeriya tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da Dr.
To kai yanzu tunda aka fara maganar shari'ar nan, a'a, tsaya mana, tsaya mana.
Tinubu, batun aringizon ƙuri'u wannan kotu sauke shi ta yi.
Kai yanzu tunda aka fara yin batun wannan shari'ar, kaga wani ɗan Gawuna ya ɗauki kafa ya ce bari ya tafi ya zanga-zanga? Ai idan kana da gaskiya a lamarinka ba maganar ka yi zanga-zanga.
Amma fa su fa alƙunutu suka yi ba zanga-zanga ba, taro suka yi suka yi addu'o'i domin neman nasara.
Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka mutanen da suka je filin can suka taru sun zata taron ma irin na da ne? To su kansu magoya bayan nasu sun kwaɓe. Magoya bayan nasu ma da suke ikirarin suna tare da su sun kwaɓe da lamarin su.
Sun koma APC?
Ah, to kai baka gani ba waccan sallar da suka yi? Ai mu mun gode Allah kuma an haska musu sun ga daidai. Sun je sun roƙi Allah, Allah ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Kaga ashe Musa Ilyasu Kwankwaso yanzu kenan gaskiyarsa ya faɗa. Yanzu kujeru nawa aka samu daga wannan addu'a da suka je suka yi, suka ce Allah ya bayyana gaskiya. Kuma yanzu ga gaskiyar nan ta taho, wayancan ƙuri'un na aron gizo za a soke, suna neman kuma ɗauki. To
Amma anya idan ta al'ummar jihar Kano ne za su so gwamnatin ku ta dawo ku duba da tuni wannan kwanaki 100 suka yi ta san barka da wannan karɓar gwamnatin.
dan Allah dan Annabi ka dan Allah dan Annabi ka ajiye wannan maganar. Idan adawa ake ta siyasa, mu ba za mu fito mu ce wani abu a dangane da wannan gwamnatin ta kantoma ba. Kai fa ka san ɓaramɓaramar da ta a matsayinka na ɗan jarida. Ko ba
Baran-baran dawo da asibitin da kuma dawo da fitilun kan titi su ne baran-barama ko yaya?
ka daina maganar dawo da asibiti. In za ka yi maganar kawo ci gaba, Rarara ya fi su kawo ci gaba.
Me ya yi rararan? Ai ba ɗan Kano ba ne.
Tituna bakwai ya bayar za a Katsina.
Ai ba ɗan jihar Kano ba ne.
Kaga idan za ka yi maganar wannan gwamnati ta cika kwana 100 da asibiti guda ɗaya, to Rarara za ka ba shi award da tituna guda bakwai. Ba fa nemo waye ba, kwangila ya bayar.
Jihar Kano ba titina take buƙata ba.
Kwangila ya bayar. To kaga wannan ya fi wancan ma kenan. Ka daina maganar asibiti.
A ai nan jihar Kano ce.
Nan fa kana ji fa jiya abin kunya fa, abin da ba taɓa yi a jihar Kano ba, wai kwamishina yana ko kuɗin state zai ƙare a je a samu alƙalai a Abuja. Kaga wancan zargin da muke na cewar sun je za su ba alƙali cin hanci, nan ma ya fito.
Magana ake ta neman haƙƙi.
A'a, ka daina maganar wannan. Ai dama muna da labarin za su ba alƙaliya saboda sun fi kowa iya surutu. Suka zo ai an ce an ba alƙaliya cin hanci. To kaga dai kwamishina ne guda, kwamishina fa guda aka je yana ko kuɗin state zai ƙare a je a nemi alƙalai a Abuja.
Amma fa addu'a aka jiyo su suna yi, suna salloli raka'a biyu, suna alƙunutu na cewar Allah ya ba su nasara.
Da Allah ka bar maganar addu'a. Addu'a ba a masallaci ake yin ta ba. Kai ka taɓa ganin wanda ya mutu aka ce a tafi kan titi?
La'alla masallacin ne ba zai ɗebe su ba ne shi yasa.
A wannan ka bar wannan maganar. Ai ba su cikar da za su iya cika masallacin idi ba. Yanzu ko masallacin nan kai kamar ajiye maganar masallacin idi, ka ɗauko su ka ce su zo su yi taro a masallacin nan na Ahmadu Tijjani, ba su isa su cika ba. Ba su da magoya ba, sun talauta al'ummar jihar Kano. Da me za su zo su yi kamfen? Mutumin da yanzu so muke mu anshi gwamnati mu zo mu rubuta petition na naira biliyan 263 a kansa.
Al'ummar jihar Kano fa duba tun bayan da aka ba da naira biliyan 6 a raba ko ta jiha, nan jihar an sai musu tumaki domin su kiwo, an raba musu abinci, an kai 'ya'yansu karatu ƙasashen waje.
To alhamdulillah, gwara da ka shigo mun.
Sannan kuma za a yi masa auren zaurawa, kuma dukka ce al'ummar jihar Kano suna Allah wadai da wannan gwamnati?
A tsaya mana, a tsaya sai na kai wannan maganar tsaya. A'a, ni ba zan tsaya in saurare ka ba. To amma dai wani nan ya zo da kwanon shinkafa da kuma masara kwano 1.5. Kai tun da kake kai tsaya ma, to Tun da kake a gidan rediyon nan, kai ka taɓa ganin wani ɗan APC ya zo maka da shinkafa kwano ɗaya? Ai mu albishir muke ma mu ɗau buhu mu bayar, in ma ta kagara mu ɗau kurkura mu ci a je a raba.
Ai sun ce wannan bai gane tsarin rabon ba ne ba, gwaji aka yi.
A'a, ba bai gane tsarin rabo ba, zalunci ne, zalunci ne. Kuma wannan kuɗin a gama taɓa su, su ma za mu zo mu bibiye su. Duk abin da aka kashe a wannan kuɗin za mu bibiye su.
Daga kan hannun talakawan za ku karɓo ko yaya za ku yi?
A'a, ai an ci a je a ba alƙalai cin hanci, a ba kuɗin ko da kai yanzu tsaya ma. Kwamishina guda, banda lalacewar jihar Kano ta kai lalacewa, waɗannan mutane aka ɗau mulki aka ba su.
Ba fa ce
Wai ka ji wai kwamishina wai yana wai abin da aka yi a Borno, abin da aka yi a Zamfara ba a yi komai ba na harkar Boko Haram. In aka ce za a anshi wannan gwamnati, saboda shi bai san shari'a ba, bai san kuma abin da yake ba, irin wayannan mutanen zaka je ka ce su wanki al'umma?
ka ji shi da kunnen ka ya faɗa?
Ah, to kai ba ga bidiyo yana yawo ba, kai zaka ce mun baka ji ba ne ba? Ka ji kwamishina guda yana cewa abin da aka yi a Maiduguri, abin da aka yi a Zamfara, abin da aka yi a Katsina ba a ga komai ban aka anshi kujera.
Da alama wata shari'a aka yi makamanciyar wannan yake nufin idan za a bibi irin wannan shari'un za a ba su kujerarsa kenan.
Nasara suka gani, da Allah ka bar wannan maganar, nasara suka gani. A'a, ba wannan maganar, nasara suka gani, sun san arin gizon nan an gano su, kuma za mu anshi wannan kujera. Kuma na gaya maka, ka rubuta ka ajiye, Gawuna is coming da izinin Allah.
A
Mutanen na sun hargiza.
wannan fa kalamai na Gawuna is coming da dama daga cikin 'yan jam'iyyar taku ta APC sun fara cika wannan, saboda wasu sun ce igiyar zato ce aka ɗora su a kai.
Wace irin igiyar zato?
Batun Gawuna is coming sun ce koma daga ina ya taho ya kamata a ce ya zo.
Wace? Ai ko ma a me ya zo, wallahi Gawuna ko da rarrafe suka ce ya to mun yadda.
Babu wannan maganar.
Ai sannu sannu ba ta hana zuwa, duk da rarrafe muka fara. Duk wanda ka gani a cikin nan ofis ɗin da rarrafe ya fara.
Kenan sai bayan shekara 8 zai ƙara so kenan ko yaya?
Kamar ya sai bayan shekara 8, kamar ya saura shekara 8, ina gaya maka mun fara wanke ofisoshi, mun fara wanke ofisoshi.
Ai ka ce sannu sannu ba ta hana. Idan suka gama tasu gwamnatin kenan sai karɓa.
Ka ringa wani maganar wai nan da shekara 8. Ai wannan kankanin lokaci muke jira, ba wani maganar nan da yan kwanaki ne za mu anshi wannan kujerar tamu. Kuma muna nan za mu fito da al'ummar jihar Kano abubuwa waɗanda ya kamata na tsare-tsaren da za mu inganta musu harkar kasuwancinsu da aka kashe. Yanzu daga lokacin da wannan, ni fa da ana murna wai kwana 100 na wannan gwamnatin, da na fito kan titi sai na ga wasai. Na rasa me yake damuna. Magana ake yi ta an lalata jihar Kano a kwana 100 nan ba abin wai fa kana tambayar ɗan
Ai wai lokacin da za a yi bikin cikar kwana 100 ne ma ba su da shi duba da ayyukan al'umma da suka sa a gaba.
kai ƙarshen rashin kunyar ɗan Kwankwasiya na kwana 100 idan kai magana zai ce maka asibitin Hasiya Bayero. Asibitin Hasiya Bayero al'umma suke nema suna mutuwa da yunwa?
Injiniya Abba Kabir Yusuf an ce ko bacci baya iya yi. To ina zai samu lokacin da zai zo yana bikin kwana 100?
Na me? A ina aka gaya ma ko bacci ba yayi sai ya je an so oda daga hannun oga.
Saboda ɗawainiya da al'umma.
Eh, sai ya je an so oda. Ƴan majalisun nan kana fa gani fa rubuce-rubuce suke yi fa na zage-zage. Su fa sun kasa gane wannan madugun saboda ya sha harka a sama.
Batun ogan nan fa cewa aka yi kuma a baya saboda sakarsa da kuka yi ne ya sa gwamnatin ta ku ta tafi ba yadda ya kamata ba.
Wa sakin wa?
Jagora shi Dr.
Waye jagora? Ai ba wani jagora a jihar Kano yanzu.
Rabi'u Musa Kwankwaso.
Idan za ka yi magana jagora, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake magana. Shi ne jagora. Idan ka cire Dr. Abdullahi Umar Ganduje sai Barau. Idan ka cire Barau fa sai wa?
To ai kai kake faɗa.
Eh, sai wa kai kake tunani?
Kai kake faɗa.
Wa za ka je ka jefo mun a na uku?
A'a ni ai ban sani ba ni.
Eh?
Ni ai ban sani ba ni nake tambayar ka.
A to gaskiya to baka ma san abin da yake faruwa a jihar Kano ba. In dai za ka faɗa haka. Ai sai Musa Ilyasu Kwankwaso shine dodon yan Kwankwasiya. Shine dodon yan Kwankwasiya, shi yake bin na uku fa. Ka ringa wannan maganar kai yanzu mu jam'iyyar mu ta APC har akwai wani wanda zai zo ya ce zai zara ido. To shi wancan maganar wanda suke ce mai ogan fili ne ko ogan soro ya fito maganar da yake yi wai yana wai ba isa ai kaza ba, su suna da waye. Billahi azimu waye ne yasa ta kiyaye ramar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wallahi tallahi waye ne yasa ta kiyaye ramarsa. Dan mu da kake ganin mu nan ba matsorata ba ne ba. Kuma ina so su san wani abu. Kaga da wancan wa yake da suna kawaje na dala wanda yake zuwa ya kafa gilas ya ta ƙaryar banza, da wancan shagirgirban wannan shagirgirban goda. Wayannan mutanen su zaka ringa turowa kwana biyu baka ji su shiru ba.
Su fa waɗannan dama 'yan gwagwarmaya ne dan talakawa suke al'amarinsu kuma yanzu talakawa sun fara gamsuwa.
Ai mun ba su mun da Allah ka yi haƙuri, da Allah ka yi haƙuri, mun ba su plus sun sha, mun ba su sun fara samun lafiya. Ai wancan kawajen da kake gani waye dala, waye na dala din can da shi da wannan shagirgirban wannan ɗin nan, ai ba za su iya ba. Yaƙi ne suka ɗauko, ba za su iya ba.
Wani tabbaci kake da shi na cewar idan Gawuna ya zo zai saita jihar Kano tafi yadda take yanzu?
Mu wato mu tsarin da muka zo da shi na Gawuna, za mu zo mu taimaki al'ummar jihar Kano. Mun lura da cewar mutane suna cikin bala'i, kasuwancin jihar Kano ya ja baya saboda wannan mutumin ya zo ya rusa su. To za mu zo mu yi ƙoƙari mu dawo musu da tattalin arzikinsu, mu dawo da martabar jihar Kano, mu taimaki al'ummar jihar Kano, tukunnan mu tafi asibitoci mu taimaki al'umma.
Mu dawo da duk martabar da ya kamata ta jihar Kano. Inda aka yi ba daidai ba za mu gyara, inda aka yi daidai kuma za mu ɗora, kuma za mu yi abin da ya kamata. Mu dama wannan shine burinmu. Mu ba mu zo don mu rusa jihar Kano ba. Kuma kai yanzu idan daga lokacin da aka ce an taɓa wancan dukiyar zuwa yanzu, masoya nawa suka rasa? Idan da ne ka zo ka ce a fito yiri yiri, mutanen nan za su yi zanga-zanga. Kuma da ma alhamdulillah fa.
Tuni sun tura su ƙasashen waje.
Wa ya gaya maka mutanen da suka je fili suka roƙi Allah, Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, ma dubu bai ce amin ba, har yanzu shi yake tsaka mai wuya.
Menene saƙonka?
Daga lokacin da suka yi sallar nan fa kaga an kori Madugu daga jam'iyya. Gawuna is coming, Musa Ilyasu is coming, Hafiz Kawu is coming, wa Maniru kaza kaza duk is coming. To sakona na ƙarshe shine al'ummar jihar Kano, ku kwantar da hankalinku. Wannan gwamnati da zamu zo mu ansa, za mu yi muku tsare-tsare, za mu zuba kwamishinoni masu ilimi, ba 'yan harigido ba, za mu zuba muku makusantan ku waɗanda za su taimake ku, za mu tallafi yadda ya kamata a al'ummar jihar Kano. Kuma za mu bi 44 local government, za mu inganta wakilci na gari wanda duk abin da gwamnati za ta yi talaka zai iya samun nasara a cikinsa.